Ya Allah, duk 'yan siyasar da ka ƙoƙarin sai sun ba su Bello Turji kariya, sai sun yi musu mahita da sunan sulhu, muna roƙon Allah duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Muna roƙon Allah ka tona musu asiri. Allah ka isan mu al'umma arewa. Mu abin da muka ca, inda gaske dan ta'adda tuba zai iya kawo makamai ne, wai sai a kawo shubha, wai abin da yasa suka riƙe makamansu, in sun ka ba da makamai akwai hada tsakanin su. Don Allah, yanzu in dan ta'adda ya kawo makamai ne ko ya tadda sulhu, an ci riba ko ba a ci riba ba? In ya tadda sulhu, makamai ne gwamnati ta amshe su. Mu abin da muka ca, duk dan ta'addar da zai tuba, in tuban gaskiya na, ya zo ya kawo makamai ne, ya shiga cikin jami'an tsaro, ya gwadi yan uwa ne da ba su yadda su aje makamai ba. Amma mutum na riƙe da manya-manyan bindigogi, yana da daba sama da daba ta fi 10, kowace daba akwai sama da mutum 300, wai ku zo ku ce muna wai a yi sulhu da su, ai a bar su haka nan tunda ba a yi musu. Don Allah, akwai makaryaci kamar mai cewa wai gwamnatin Najeriya wai yan ta'adda sun gagare ta, wai sojojin Najeriya da sauran jami'an Najeriya waɗanda ka zuwa ƙasashe su zo su yi yaƙi, in sun ka taho kuma sai su kawo shi ba su ce ai ba da gaske aka yaƙin ba saboda azzalumai na ajagororin. To waɗanda ajagororin yaƙin suna ajagororin sulhu. Yaya an kai wurin yaƙi ba a yi da gaske, wurin sulhu za su yi da gaske ko wasu?